Da rayuwarki gwanda ki mutu, billahi lazi. Ba ki da mutunci ba, eh? Ba ki da amfani ne a gurina. Ki ɗauko mana magana dan wannan rashin mutunci har gwanda in kashe ki. Wallahi gwanda in kashe ki a huta. Mu za ki
Haba, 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 haba ta bawa.
Za ki maida mutane Wofi?
Haba ta bawa, me haka? Haba ta bawa. Dan Allah ki haƙuri. Ko yanzu ma ai jikinta ya gaya mata. Ki bar haka. Eh? Sake ta.
Ɗaukan magana da yariyar da ce mana, wallahi tallahi yana da yawa. Yanzu saboda Allah na da ta zubar wa da kanta mutunci, ta zubar mana da mutunci. Wannan bakin fentin ina za mu kai shi?
Ta bawa, dan Allah, dan Allah kake mata baki. Idan kika kuskura kika mata baki, to wannan lalacewa fa sai ta fi haka. Sai ta wuce haka fa. Abin da zai faru ai ya riga ya faru. Kai kuma ina yake? Eh?
Mun masa jina-jina, sannan muka kai shi police station. Yanzu ma daga caji office din ne suka buƙaci ganin ku gaba ɗaya, da shi ma danginsa da kowa da ya shafi wannan case ɗin, saboda babban case ne, ta ja mana matsala babba.
Kin gani ko? Kin gani ko? Kin ga irin ta ko? Kin goga mana masifa ko? Muna zaman zaman mu haka kawai su daren kin tona mana asiri. Wannan abin kunya har ina? Eh?
Kin ga, ɗauko gyalanki ku tafi police station ɗin. Ni zan zauna a gida saboda gidan ba. Je kiki ɗauko, ki yi haƙuri. Yi haƙuri. Tashi. Tashi. Abin tsiya ne, ba kin riga kin ja mana shi ba? Eh? Ai dukan ba zai yi amfani ba, ba zai yi magani ba.
Shahadar Nabila ce iye. Da fari dai zancen Nabila ne, Nabila ta ɗau zuciyarta ta bashi, ta ɗau yarda Nabila ta bashi, ita yarda cewa ba mai kulawa sai shi. Yau na ganta tana kuka Nabila. Shahadar Nabila ce za na karanta, ku ba ni kunnen ku aro ku ji babunta. Nabila kyakkyawa ce 'yar makaranta, ta samu ɗan saurayi guda mai santa, ita a ganinta shi kaɗai ne nata, ta ɗauki yarda ta ba shi Nabila. Shahadar Nabila ka ji sai kuka. Daina yin kuka Nabila, daina yin kuka Nabila. Soyayya ta saki yarda ki gaba. Tunda ta baka, me zai hana ka riƙe ta? Mai ne ya sa abadai kar ka cuce ta? Tunda dai har ta ce ita komai nata, ta baka, ta baka, kai maso ta. Ka so ta dan Allah ba dan komai ba. Allah sarki Nabi, bar yin kuka Nabi. Shahadar Nabila ka ji sai kuka. Daina yin kuka Nabila, daina yin kuka. Soyayya ta saki yarda kika bashi. Shahadar Nabila ce iye. Shahadar Nabila ka ji sai kuka. Daina yin kuka Nabila, daina yin kuka. Soyayya ta saki yarda kika bashi. Shahadar Nabila ka ji sai kuka. Daina yin kuka Nabila, daina yin kuka. Soyayya ta saki yarda kika bashi. Shahadar Nabila ce iye. Shahadar Nabila ka ji sai kuka. Daina yin kuka Nabila, daina yin kuka. Soyayya ta saki yarda kika bashi.
Tur da hali irin naka, Lailu. Me kake nufi? Me na rage ka da shi? Babu abin da na rage ka da shi. A aure na ɗaura maka don ka zo ka tsallake kake zuwa irin wannan lamari. Me ya amfanin auren da aka yi maka?
Inda har ba za ka tsaya wurin matarka ba.
Ce mu je. Ga la'antacciyar da ake aikata duk wata alfasha a gidanta nan ta iso. Kun ganta?
Kai, wai kai wannan wani irin yaro ne wannan? Ya za a yi a gabana kana zagin 'yata, kana la'antar ta? Bari in gaya maka, ko mutuwa tana tsoron idan mahaifi. Bare ka kalle ni a gabana kana la'antar 'yata. Me ta maka?
Hajiya, nan ba gurin da za ku zo kuna mana hayaniya ba ne. Ku bari idan kun koma gidajen ku sai ku yi hayaniya, amma ba a nan gurin ba.
Ke kuma ai ba da mahaifiyarki ya kamata ki zo ba, da mijinki ya kamata ki zo, domin duk gaba ɗayan ku za mu tattara ku mu dankara ku a kotu ne.
A'a, babu. Ga babban munafiki, algungumi, mai ɓannar da za a miƙa shi kotu, shi ya fi cancanta da miƙa kotu, ba wani ba.
To ni wai duk ban gane ba, wannan taron da aka tara mu a nan wai na menene ne? Eh? An ta so ni da 'yata tana tafi tana kuka tana gaya min cewa ba ita ta yi ba.
A Hajiya.
Na'am.
Wannan issue ne mai girma. Ku zauna, idan kuka ba mu haɗin kai kuka gama hayaniya, to za ku ji me yasa aka kira ku. Duk wanda kuka ga mun kira shi a nan yana daga cikin wanda muka san yana da ruwa da tsaki a cikin wannan kes ɗin da ake ciki. Za mu yi muku bayanin duk abin da ya sa muka kira ku.
Wato ranka daɗe, ni da a ce za a fita tawa, zan ba da wata shawara. Ka tattara mu tun da abin ya ƙi haka, a dankara su kotu, a je can kowa ya girbi abin da ya shuka. Ai tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa ke duka. Kai ma ka huta, kowa ya huta, a san daga inda magana yake.
Magana ka da ka faɗa kusan haka ne, amma yanzu dai ba za mu yi hakan ba. Gara dai a bar shi a nan tukunna. Ba za mu saurin miƙa shi kotu ba har sai mun yi bincike, domin ita shari'a saɓanin hankali ce. Za a iya zuwa ka ga abin da kake tunani ba shi ne ba. Mu ma kuma ba za mu saurin miƙa shi kotu ba sai mun yi bincike, gwargwadon bincike, sannan mu miƙa shi ga kotu, sannan ta wanke masa hukunci. Ina fata ka fahimce ni. A wace ce Ma'azatu, wace ce Nabila cikin ku?
Ni ce Ma'azatu.
Ke ce Nabila? Kuma tsonan ina son muku wasu tambayoyi. A Ma'azatu.
Na'am.
Ke ce wadda ake zuwa gidan mijinki, Nabila da shi suke zuwa suke haɗuwa gidan mijinki ko?
Gaskiya abin da na sani yallaɓai shine tsakanin Nabila da Lailu suna mu'amala mai muni, wanda Lailu ya ɗauke ta a matsayin kamar tamkar matar shi.
Na ga abin da yake shiga tsakaninki da shi, shi yake shiga tsakanina da shi.
Yanzu ke Ma'azatu, tsakaninki da Allah maganar da ƙawar nan taki take faɗa gaskiya ne? Kina mu'amala da mijin da ba naki ba?
Inna, wallahi ƙarya take min, kin san ai ba zan aikata haka ba. Ƙarya take wallahi.
Yallaɓai, duk abin da na faɗa babu ƙarya a cikinsa. Gaskiya na faɗa. Amma tun da abin ya zo da haka, zan faɗi duka abin da ya faru idan an bani dama.
Zan baki wannan damar domin da alama na fi gaskanta kalaman da suke fitowa daga bakinki fiye da ita na Mu'azzatu. A Nabila, wannan dama ce a gare ki, ki buɗe baki ki gaya mana gaskiyar menene sahihancin wannan zargin da ake muku. Kar ki manta, gaskiya za ta taimake ki, domin idan ma kin mana ƙarya, muna da hanyar da za mu bi mu extracting ɗin gaskiyar daga bakin ku ko da ku ba ku shirya faɗarta ba. Kin fahimce ni? Ina sauraron ki.
Wannan abin da ya faru ya faru ne dalilin soyayyata da Lailu. Soyayya ce tsakanina da shi iyayenmu suka raba mu, kuma muna da burin auren juna ni da shi.
Ke da wa?
Ni da Lailu.
Ke? Sai aka yi yaya?
Shi ne iyayenmu suka raba. Hello? Eh, ga nan zuwa. Eh, ina zuwa.
Wa ke kiranki? Ina kuma za ki?
Gurin Lailu zani.
Lailu. Yaron da aka shiga tsakaninki da shi? Eh? Ina uban shi nan gidan ya zo ya ci miki gargaɗi ki fita daga hanyar shi. Kar ki kuma yi mai magana domin ba shi da damar da zai ɗauki nauyin mata biyu. Eh?
To wai Umma, me laifinsa? Na ga yana sona, kuma ai namijin mijin mace huɗu ne.
Ni kike gaya wa mijin mace huɗu ne? To in ma mijin mace dubu ne, ba inda zaki, ki koma cikin ɗaki. In kuma kika fita, ni da ke ne. Ki fita in gani.
Da fari dai zancen Nabila ne, Nabila ta ɗau zuciyarta ta
Na zo ne in faɗa miki da kaina saboda ba na son a samu wata matsala. Aure na ranar Juma'an nan ne. Saboda na san akwai munafukai da mazuga za su iya zuwa su zuga miki su faɗa miki wani magana daban. Shi sa na zo da kaina na yi ma magana rigakafi.
Fadar Nabila ce.
Ka zo ka faɗa min ko kuma ka zo ka ci mutunci na?
Ya kamata a ce kin fahimce ni. Iyayena sun dage, sun matsa, sun ce lalle lalle sai na auri wannan yarinya. Kuma ba na so na bijire maganar iyayena. Amma ni na miki alƙawari insha Allah za ki zama matata ta biyu da yardar Allah.
Yanzu me kake so? So kake in tsaya jiran ka kenan? Ka san ko da ni zan tsaya jiran ka, iyayena ba za su taɓa tsayawa su jira ka ba.
Za mu san hanyar da za mu ɓullo musu in Allah da su ma za mu shawo kansu da yardar Allah. Insha Allah sai kin zama matana da yardar Allah.
Malam, me kake a nan wajen? Ka san da yanzu babu wata alaƙa tsakaninka da Nabila saboda kawun mu ya dakatar da kai. So ya kamata da Allah ka ɗan dakatar da kafafunka daga zuwa wajenta.
Kai, yanzu rashin kunyan naka har ya kai haka kenan ko? Har wanda nake tare da shi sai ka zo ka ci masa mutunci kenan.
Dole ki ce haka saboda baki da zuciya. Dan kawun mu yana ƙaunar ki, shi yasa ya hana ki tsayuwar da mutumin da ba auren ki zai ba. Amma kin biyo daɗin bakinsa ya tsaya na ɓata miki lokaci. To daga nan zan wuce in je in gaya kawo duk halin da kike ciki, kuma kin san matakin da zai ɗauka a kanki.
A tsaya, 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 tsaya.
To wuce gida.
Ba sai ka faɗa mishi ba.
To wuce gida.
Tabawa, wani ya kuka da mai gwanjo ne? Ke? Ya kika shigo mana, waye ya bata miki rai ma? Kika shigo mana gida ko sallama babu. Kar ki karya mana kyauri. Kar ki karya mana kyauri.
Gogo, barni da yarinyar nan. Wato Nabila, saboda ba kya ji kin rena ni ko? Ban isa ba a wurinki, shine da na hana ki fita kika fakaici idona da kika ga na shiga ban ɗaki shine kika fice ko? Lallai.
Ai Umma, ki ƙyale ta kawai, tunda shi ma Lailin ya ƙi jin magana, an hana shi zuwa wajenta amma bai daina zuwa ba. To kawai a faɗa wa kawu Lawan halin da suke ciki, in ya so a san matakin da za a ɗauka a kansu.
Kamar ya? Akan me za ka yi ƙaransa? Kawai don yana so na sai aka ƙaransa?
Ke mara kunya. Rashin kunya zaki mashi ko kuma mu kike wa rashin kunya? Eh?
Ni na taɓa ganin ma masifa ma irin wannan saboda Allah da Annabi. Eh? Iyayen shi sun zo sun miki gargaɗin ki fita hanyar shi, an fitar mai da mata aure? Eh? Auren ma fa zumunci fa za a yi mai fa da shi fa da matan nan. Eh? Amma shine dan bakin naci ba za ki fatan Allah ya fito miki da wanda ma ya fi shi ba.
Kuma Umma, dan mata ki amincewa da abokina Zayyad ne wanda muka gama jami'a ni da shi, amma da tuni ita mata kusa tafiya ɗakin mijinta.
Me zan yi da wani Zayyad? Allah ya kiyaye. Bai min ba kuma ma ba zai ma taɓa yi min ba ne ba.
Ke! Wallahi ki shiga hankalinki.
Shi sanya kika yi sakandare kika gama kika ƙi yadda ki ci gaba da karatu saboda kina jiran wani wane ne? Me sunansa?
Wo ko lalle yake ko wane oho.
Ko lalle ko to ba lalle ba. Ko ma menene ya sunansa kai ya sunan?
Lailu, Lailu.
Lailu ko? Shi yasa kika zauna kina jiransa. To shikenan, ki zauna ki ci gaba da jiransa. Yaron da har jami'a ya tafi ya je ya yi, amma wai kika zauna kina jiran wani, kina son wani ba kya son wannan. Shikenan, girma dai kike yi, kuma wallahi nan gaba sai kin yi da kin sani. Dan ni ba zan yi da na sani ba. Mara kunya. Eh? Ni kike murgudawa baki? Wannan yarinyar bata san halina ba.
Wallahi rashin tsafta ma ta yi.
To, ki hankali da jakar.
Gaskiya ba na so ka yi tafiyan nan. Ka da ka zauna.
Yanzu ke Mu'azzatu, kullum in zan yi tafiya sai mun tsaya muna jayayya ni da ke. Ya kamata a ce yanzu ki abin nan ya zama jiki. A nan fa nake kasuwanci na. Yanzu ke duk lokacin da zan yi tafiya sai mun dinga wannan sa'in sa ɗin da ke. Ai bai kamata ba.
To na yarda ka tafi, amma fa sai dai in ga baki ɗaya za mu tafi. Saboda gaskiya ni na gaji ka dinga tafiya kana bari na wata da watanni.
To shikenan, ki addu'a Allah ya kawo buɗi in samu gida. Na samu gida kin ga sai mu riƙa zuwa da ke, ko kuma ma kawai yayi sai ki mun addu'a Allah ya sa in samu wata ƴar budurwa in ƙara, kin gane ai.
Aha ba dai. Shatima, me kace? Yanzu aka iya cin amana ta?
A kin ga wasa nake miki.
To gaskiya wani da shi wasa.
Ai ki ba kin Ai kin san zolai ki nake, ai ba zan miki haka ba. Ko kuwa? Eh? So baka ki haƙuri, yanzu dai abin da nake so kin gane? Ki zo ki raka ni.
Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Su Shatima, har za ta fa Abuja ne?
Wallahi za a koma.
Nabila.
A yanzu nake magana da mutumiyar. Yanzu abin da ya kamata kawai ku zo ku raka ni saboda gaskiya ni dama ban gaji da ganin ta ba. Ko kuwa?
Shikenan.
Nabila, ni yau sai na ga baki ɗaya ranki ya ɓace. Na so in tambaye ki tun muna tasha. To amma na kaman ba kya so Shatima ya san halin da ake ciki.
Gaskiya ne. Iyayena ne suka yi so su raba ni da Lailu. Yanzu haka maganan da nake miki ma sun hana shi zuwa gida. Ban san ya zan yi ba.
Sun hana shi zuwa?
Sun hana shi zuwa.
Gaskiya dole ne ki shiga cikin damuwa. Saboda soyayya shekara 4 ba kwana 4 ba ce, Nabila. To amma yanzu me abin yi?
Wallahi ba zan iya rabuwa da shi ba. Ba zan iya rabuwa da shi ba.
To, abin da nake so da ke, ki yi haƙuri. Wallahi hakin bani tausayi. Kai. To yanzu me abin yi? Shi ne. Kin ga kishe ta ke.
Ke macijiya wacce ba ta ramin kanta, magana nake so na yi da ke.
Nabila ko?
Nabila.
Ah, na san ki mana. Saboda labarin soyayyar ku da Laila ya riga ya karaɗe ko ina a cikin danginmu. Sai dai kuma gashi ba rabon ki ba ne.
Ke ce ba rabanki ba, domin Lailu nawa ne. Idan har kika ga ban aure shi ba, to sai dai idan guda ɗaya ne ya mutu, ko ni ko shi.
To ai bakin alƙalami ya riga ya bushe. Saboda a cikin satin nan za a ɗaura aure ni da shi. Kuma abin da baki sani ba shine ni fa har yanzu a cikin zuciyata a matsayin ɗan uwa na ɗauke shi, saboda babu wata soyayya tsakanina da shi. Biyayyan iyaye ta sa zan aure shi, ba wai don ina son shi ba. Kuma bari ki ji in gaya miki wani abin da baki sani ba. Ni fa wannan auren da yinsa da barinsa duk ɗaya yake a gurina.
Sikeliti. Me haka? To kin ji Nabila, ita ba san shi take ba. Don haka Sai ki ƙyale su su je su sarara. Ko ya kika gani?
Idan bata so shi yanzu ba, ba kya tunanin bayan aure za ta so shi? Ki san fa Lailu fa namiji ne wacce kowace mace idan ta gan shi za ta so ya zama mijinta.
To yanzu me abin yi?
Gaskiya ba zan bar su ba.
To ya zaki?
A'a. Nabila, kukan me kike yi? Yanzu da sassafe sai ka ce wata 'yar ƙaramar yarinya ki zo ki tsuguna a nan kina ta kuka.
Shahadar Nabila ce za na karanta, ku ba ni kunnen ku aro ku ji babunta. Nabila kyakkyawa ce 'yar
Kin ga ba wani abu ba ne, tsagwaron rashin aikin yi ne da kuma abin yi da bata da shi. Saboda yau ana ɗaura wancan banzan shashashen saurayin nata aure. Ya watsar da ita gawofi shi ne ta zauna take ce miki ayyiriri.
Haba dan Allah, me haka?
Haba.
Yanzu ke akan wani banza can kika zauna kina faman kuka wanda bai ma san kina yi ba. Ga abokina Zayyad wanda in kuɗin ne shi ma yana da shi, amma kin ki bashi dama, kin tsaya kina hangen mijin wata.
Kar ka ƙara ce mishi banza, ina ruwanka da soyayya ta da shi.
Au, kaga, kar ka kuma gaya mai banza. Mutumin da ake kuka a kan shi. Tafi ka je ka siyo min shayi na da na aike ka.
Kukan takaici take, kukan takaici take.
Maza ka dawo.
Allah ya dare gari ya waye. Allah mun fito, Allah ga mu gare ka Allah.
A'a, mai gwanjo?
Ah! Ah! Dan albarka!
Mai gwanjo, mai gwanjo.
Hashimu! Hashimu!
Kwana biyu ya kasuwa.
Kasuwa alhamdulillah, mun gode wa Allah, ga ta an fito ta. An fito nema.
To, masha Allah, masha Allah, na'am, wallahi ina nan.
Hashimu, kana nan? Ya mutan gidan duka?
Kowa lafiya lau.
To alhamdulillah.
Su umma kowa lafiya lau.
Gara da na ganka, alhamdulillah.
To,
Wato Hashimu, ba kai min jaje ba.
jaje kuma, me ya same ki?
La, mu da barayi suka haura mana cikin gida. Barayi suka shiga tsakar dare suka haura suka yahe mu gaba ɗaya. Suka yi mana hegen duka.
Subhanallah, subhanallah.
Kaga ɓunguru na nan da wani ya ɗaga kambas. Ƙaton kambas sai kace kum.
Subhanallah, subhanallah.
Ce wayyo a ce. In kika ɗaga murya maƙota suka ji zan harbe ke ce a'a na tuba oh gasa sorry sir, na ce wa ɓarawon sorry sir. Wallahi yayi dariya. Allah ya murmushi ya ce to na ƙyale ki.
Allah sarki, ai ban sani ba, to amma Allah ya kiyaye gaba.
Wallahi. Amin.
Kuma su masu umma na san ba su sani ba, ai da sun miki jaje.
Gaskiya. Gaskiya ai shekaran jiya abin ya faru.
Shi yasa ashe, shi yasa.
Hashimu, kai ma ban muku jaje ba.
Jaje kuma mu na me?
A'a, jaje mana, zance ya kaɗa gari gaba ɗaya. Da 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 da.
Na me to?
Kar kuma ka ce a bakina ka ji ni.
Gaya min mana mai gwanjo, gaya min.
Mai gwanjo.
Gaya mani.
Wai ashe Lailu ya fasa auren Nabila? Wai ya ce ya samu wata can zai aura, ba zai aure ta ba. Ita kuma an ce bakin ciki da tunkulan kakakin ƙauna da take wa Lailu ya sa ta kwanta magashiyar tana nan ba ta da lafiya, sai dai a kwantar a tayar wai Nabila.
Kai, wannan zance ne kawai na mutane. Amma Nabila tana nan kalau, ba abin da ya same ta, wannan duk zance ne.
To.
Lailu kuma kila ba mijinta ba ne, shi yasa bai aure ta ba. To ni kin ga mai gwanjo, ni wannan tsegume tsegumen na kuma ni ba zan iya da shi ba.
Ai ai ni ma ji na yi.
A'a, ni wannan tsegume tsegume.
Zance ya karaɗa gari an fasa aure.
To ni
Masu murna na murna ba za a aure tsakanin Lailu da Nabila ba. Ma wanda ba sa murna kuma su ma suna ta yi.
To Nabila dai na gaya miki ba mijinta ba ne shi yasa haka ta kasance.
Allah ya kyauta.
Ni yanzu dai zan tafi saboda wannan tsegume tsegumen nan ni ba na son jin su, sai an jima mai gwanjo.
Dan wani abu ba zan samu ba.
A ba abin da zaki samu, sai an jima.
Hashimu.
Ƙugun sai ka ce a ɗaura akuya zani. Ba ji magani wallahi za ta fashe, za ta fashe, za mu ji muna garin nan.
Da Allah na Nabila, ki bani hankalin ki, ya kamata a ce kin tsaya kin saurari abin da nake faɗa miki.
Idan har ka zo ne ka cusa min baƙin ciki, to ka yi nasara. A baya na yi kuskure da na yi tunanin za ka zamo mijina.
Nabila, ina so ki sani cewa wannan auren da na yi ba na yi shi don ina so ba ne. Iyayena ne suka daddage suka cusa min wannan abin. Ba san ta nake ba, kin sani. Kuma kin san bayan da za a ce ni in iya rayuwa babu ki. Ba zai yiwu ba, Nabila.
Ya kamata ka tafi ka je ka samu matarka, domin na hango ƙanina zai iya zuwa yi min tsurku a gida.
To na yarda in dai haka ne Nabila, dan Allah ki sama mana inda za mu dinga haɗuwa ni da ke muna hira. Domin hankali na ya kwanta, domin ina so ki sani cewa in dai a ce wai ba ki a rayuwata, wallahi ina cikin masifa. Ina cikin tashi hankali ba ƙarami ba, zan iya rayuwa babu ke ba, Nabila.
In dai haka ne, akwai gidan ƙawata Mu'azzatu, kuma mijinta yana yawan tafiye-tafiye. Kaga idan muka haɗu a nan za mu yi hirar mu a nutse, babu wanda zai sa mana ido.
Alhamdulillah, har kin sa hankali na ya kwanta. Wallahi na gode sosai wallahi Nabila. Wallahi na gode to.
To zan iya tafiya?
Eh, ki tafi, ba matsala. Ya so sai mu samu lokaci mu haɗu a can ɗin ko?
To.
To shikenan. Bye bye.
Bye.
A sana alalle, rannan dan murna sai na yi tsalle. Kai ma ka ce wa zuciya kana san
Nabila. Ina zuwa haka na ga kina ta sauri?
Gidan ƙawata za ni.
To ai sai ki shiga na kai ki ko? Tunda ni yanzu ai ni ne ɗan gaban goshinki. Tunda shi su Laila an riga da an zama angwaye.
Lailu ko mata huɗu zai aura, soyayyarsa a raina ba za ta taɓa fita ba. Balantana kuma an kashe su.
Nabila, wai dan girman Allah me yasa kike min irin wannan ne? Ki gaya min dan Allah dan Annabi, menene nake miki wanda ba kya so a rayuwarki? Ni kuma na miki alƙawari wallahi zan gyara. Kin ji?
Ka san me nake so ka gyara?
A'a.
Ka rabu da ni.
Nabila, ba zan iya ba, da zan iya da na rabu da ke tuntuntuni. Kar ki manta, ni fa abokin ƙaninki ne. Kuma ko dan shi ko ban ci darajar san da nake miki ba, ya kamata ki ɗaga min kafa saboda ɗan uwanki.
Ƙanin nawa ma ai kai ba sa'an shi ba ne, kuma ka sani. Ƙanina ma ai dan haɗuwar jami'a ce rabuwar jami'a, saboda haka nan ka rabu da ni dan Allah.
Ba mutum ne ce.
Dama kuna tare kenan da shi. Ba damuwa, zan iya da ku.
Nabila ta tafi.
Zayyad, ka kwantar da hankalinka. Insha Allahu za ta amince da kai. Wallahi kafiya ne da ita akan abin da take so. An yi an yi ta kyala Lailu, amma ta ki amincewa.
Wallahi Hashim, na ɗauka tun da Lele ya aure, Nabila za ta cire ranta akan shi kuma gami da amincewa da aure na. Ashe abin ba haka yake ba.
Na gaya maka kada ka damu. Insha Allahu za ta so ka. A hankali za ta amince da kai. Kai dai ka ci gaba da dagewa. Kafiya ne da ita wallahi. Amma yanzu insha Allahu za ta amince daga baya. Ba don komai ba, ka san Lailu ɗin nan tana mugun san shi. Dole sai an lallaba ta kafin san shi ya fita daga zuciyarta.
Allah ya sa. Mu je ko?
Wallahi Nabila, na taya ki bakin cikin auren da Lele yayi. Yanzu shikenan kun rabe da shi kenan?
Wace irin magana kike yi haka? Ni da Lailu ai mutuka raba. Bari ma ke gani, yanzu ma ya ce min zai zo, ya ce min yana hanyar zuwa nan gurin.
Shikenan, sai ya zo. Kin ga mijina bayanan, sai ku yi hiran ku.
A'a. Kin ga ɗan halak. Hello? Eh, to ka ƙara so mana kawai. Ka zo, sai ka zo.
To kin gabar na tashi in shiga daga ciki ɗauko mayafi na.
Ina za ki je? Ai tun da kika ba mu daman ni da shi mu zauna a gidan nan mu hira, ba ki da damuwa. Ki zaman ki.
A'a, gani na zai sa ya ki sakewa. Bari dai in tashi.
Dan ya ganki a haka ai ba wani abu ne ko?
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Ranki daɗe. Nabila.
Na'am.
Ya ne?
Lafiya lau. Ango ango.
Ta ɗau zuciyar ta bashi, ta ɗau yarda Nabila ta bashi, ita yarda cewa ba mai
Ga ruwa na kawo muku. Ku sha ku jiƙa maƙoshinku.
Mun gode.
Ka manta cewa Nabila ƙawata ce? Ba abin da ba zan iya ba saboda Nabila don in faranta mata zuciya.
Na sani.
To, ni bari na je in bar ku sha hira.
Ina godiya. Ina godiya.
Yawa.
Kin san wani abu ne? Ji nake kamar da ke aka ɗora mana aure ba da Saudat ba.
Idan ma mafarki kake yi, gara ka farka, domin ni ko kuɗi na ma baka kawo wata kunna.
Ki kwantar da hankalinki. Wannan ai ba wani abu ba ne. Wata rana ni da ke insha Allah za mu zama mata da miji. Ni dai abin da nake so da ke shine ki ba na haɗin kai, ki kula da ni, ki riƙe min amana, mu ci gaba da soyayyar mu. Ba wanda zai san me ke faruwa tsakanin ni da ke.
Kana tunanin haka zai yi?
Me zai hana shi yiwuwa? Mu za mu yi aure wata rana? Haba Nabila. Ai ni ganin ki nake tamkar matar da na aura.
Wai har yanzu bai ɗaga wayanki ba ne?
Wallahi bai ɗauka ba Hafsa. Kuna gani ya kai kusan su 10 nake kiran shi. Kuma yana gani amma ya ƙi yi picking. Kuma tana ringing.
Saudat, ko dai har yanzu ya Lailu baya saurarar ki ne?
Zainab. Ku ƴan uwana ne. Haƙiƙanin gaskiya ba zan iya ɓoye muku abin da ke damuna ba. A gaskiya haƙuri kawai nake yi da Lailu. In ya fita tun safe baya dawowa sai dare, kuma ya dawo min fuskan shi a murtuke. Babu dariya babu murmushi kamar wani dodo.
Haƙurin da kika faɗa shi za ki ci gaba da yi. Ba wai ina goyon bayan yayi Lailu ba ne saboda mun fito ciki ɗaya da shi. Ke ma 'yar uwanmu ce tunda 'yar ƙanin mahaifinmu ce. Dole sai kin yi haƙuri domin kin san ba ke bace zaɓinsa.
Gaskiya kam. Nabila ita ce zaɓin shi, amma idan kika dage wajen bashi kulawa, za ki iya cire ta a ran shi, ki maye gurbinta da naki. Kin san ita zuciya an halicce ta ne da son mai kyautata mata da ƙin mai bakanta mata a koda yaushe.
Shikenan. Na gode sosai ƴan uwana. Kuma ƙawayena. Ku gaya min yau ina kuka baro min Shamsiya. Shamsiya uwar rigima.
A'a. Tabawa. Wai ni yau ina Nabila ta yi ne? Kike wanke-wanke?
Ai na ɗauka aikin da kika yi, gwaggo.
A'a, ni ban aike ta ba. A inda na aike ta. Ai shi ne na ce to kuma kina ta wanke-wanke. Alaikum salamu, zo nan. Daga ina kike?
Na je gidan ƙawata Mu'azzatu.
Gidan ƙawarki? Kin nemi izini daga gurin mamanki?
Ni yanzu idan zan fita sai na nemi izini kenan?
Labila, kin san ko da mahaifinki na da rai duk waɗannan abubuwan da ba za ki yi su ba, Wallahi da ba za ki sa kafa ki fitan nan da ƙofar gida ba ba tare da izinin babanki ba. Shi ne ita ba za ki nemi izini a gurinta ba.
Ni dai yanzu kawai ku fito ku faɗa min zargi na kuke yi.
Gogo, ki ban idan ban fuskara mai yarinyar nan wannan abu, billahi ki ban nan can kwaɗan. Gogo, ki daina tare ni.
Ya haƙuri, ni ma zan yi maganinta. Wallahi zan yi maganinta.
Tabbijan.
Tunda dai tana ganin ba wanda ya isa, sai ke ce kika isa.
Amma ba fita za ka yi ba ko?
To so kike in zauna a cikin gida?
A'a, kawai dai na ga za ka fita baka karya ba ne, kuma ba na son kana fita da yunwa.
Kin ga dama fa ni ban saba cin abinci da safe ba. Ban saba karyawa da safe, normally ni sai na je office nake samun abinci na in ci.
Amma yayi La'ilu, in ka fita baka dawowa da wuri. Ko irin ka zo mu zauna mai firar nan ma baka yi, kuma in ka fita tun safe sai dare kake dawowa. Wani lokacin ma na yi bacci. Ina ganin hakan ba daidai ba ne ba fa.
Da Allah ke dakata. Ke za ki gaya min lokacin da zan dinga dawowa gida? Eh, ina ruwanki da lokacin da zan dawo gida? Ko za ki samun doka ne? Ba dai na ajiye duk abin da ya kamata ba. Komai fa na ajiye a cikin gidan nan, dole ne sai mun zuwa ni da ke mun hira? Ai bai zama dole ba ai.
To amma dai ni.
La yaya, duk da na zo da wuri ashe na makara.
Ke kin ga Allah ki, menene yake faruwa? Ni sauri nake yi, ina da ayyuka da yawa a gabana. Menene?
To kuɗin saukar fa.
Kin ga da akwai kuɗi a ɗaki da na bari, ki je ki zara ki bata. Kin ji ko baki ji ba? Yau to ni zan wuce. Ke kuma Zainab dama na riga na kammala da ke aiko.
Sai ka dawo.
To shikenan, sai na dawo.
Ke kuma ya na ganki a sanyaye kamar wata kaza da ƙwai ya fashe mata a cikin ciki. Lafiya?
Ina fa lafiya, ke dai ai sha'ani. Mu je.
Ke, ni fa na ji kicin kicin cewa yaya fa bai rabu da Nabila ba. Wallahi wallahi sai kin tashi tsaye. Idan ba haka ba ni zan je har gidansu in ci mata mutunci.
Me ya zafi? Ina ruwanki? Kin ga, ni fa babu ruwana. Kin ga duk wannan zafin kan naki? Duk wannan zafin kan da ke ji da shi ta fi ki, ba ta da kirki, ba ta da mutunci, ba abin da ya shafe ni. Sannan ma kuma kawai in bar ku ku ɗauki kafa ku je a ce da yarda na na bai ƴan uwana suka je suka ci ma Nabila mutunci. Kin gani ba ruwana. Ba abin da ya dame ni.
Ke dai Shamsiya kin zama kanwa uwar haɗi. San ba kya son a zauna lafiya.
To ai haƙurin Anti Saudatu ne yayi yawa. Wallahi tallahi da a ce ni ce na samu miji kamar irin yaya Lailu. Wallahi tallahi sai na ɗaga masa hankalinsa akan kowace irin mace. Yo Nabilar me?
Kya ji da shi.
Nabila kenan. Kin dai ƙwace wa Saudat miji. Tun da kika samu Lailu, shi kenan hankalinki a kwance. Baki da wata damuwa.
Ni yanzu babu abin da ya dame ni, to me na rasa bayan na samu lokacinsa? Kuma yanda yake bani lokaci ma ko matarsa ba sha bashi wannan lokacin. Kuma kin ga duk wannan laifukan da muke aikatawa a haka bai dubi wannan ba kuma yake so ya aure ni. So ban da wata damuwa.
Ni zan faɗi wannan. Amma dai akwai shawara guda ɗaya da nake so na baki. Da zarar an kwana biyu to ki mishi magana aure ya turo magabatan shi.
Assalamu alaikum.
Ah. Amu wa alaikum salam. Dan halak ka ki ambato. Zancen ka muke yanzu.
A haba.
A Allah. Kai.
To ya ake ne?
Noma.
Ma'azatu, ma'azatu. Ma'azatu bai wa Allah.
Gaye gaye.
Eh.
To ya gafa mutuniya.
Na ganta ai, ga tana ta yi fes.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Mama.
Na'am auta.
Ca ce a gidan namu ba zato.
Wallahi ca ne kwana biyu ban ganki ba. Na ce bari in biyo kafa in zo in same ki in duba ki ko dai lafiya?
Lafiya lau, sannu da zuwa umma. Yau bari in ɗauko miki tabarma.
A'a, mu shiga daga ciki dai.
A'a. Shatima yana ciki.
A to miƙo min kujera in zauna a nan gefen. Wace ce nake gani kamar Nabila? Yawwa. Kin ce min Shatiman yana ciki na bacci. Yaya na ganta kuma?
Eh, in na san da zai fita tana ban ɗaki ne shi yasa.
Ayyo, yanzu na ji ƙwararren zance. A'a. Wannan takalmin kuma fa kin ce min Shatima baya nan.
Ina ga sanda zai fita wasu ya saka ba nan ya fita ba umma.
To. A'a. Me yake buruntu a cikin ɗakin?
Inna ɓeraye ne. Ɓeraye ne.
Ɓeraye kuma? A bari in shiga in duba in gani. Kai, amma ɓerayen nan da shegantaka suke. Babu kowa. Gaskiya ya kamata dai ku nemi magani.
Za a so insha Allah.
A'a. To ni bari in zo in koma.
Inna to ki zauna mana in kawo miki ruwa ki sha.
Ai maganar shan ruwa ko a wannan duk bai taso ba, dama na zo ne in ga lafiyarki. Kuma yanzu haka ba gida ne ba. So nake in je gidan mai gwanjo in yi mata jaje. Domin barayi sun haura mata katanga. In je in mata jaje in mata gaisuwa, daga nan sai na wuce in tafi inda zani.
To in kin je kya gaishe ta, kya mata jaje.
To shikenan kun ga tafiya ta, sai dai wani lokacin Allah ya da ni.
Sai an jima. Allah na gode maka. Da karfa mu asiri.
Kin gode masa ko mun gode masa? Yanzu da asiri na ya fasu cewa ina kawo ƙartai gidan nan fa. Da shi kenan ana yawo da ni.
Ya dai rufa mana asiri ga baki ɗayan mu. Da inna ta gane halin da ake ciki yau. Ai da ba mu san inda muka kama ba. Shi kansa uban gayyan ban san inda zai shiga ba.
Kai sai ka fito. Yau ba sa'a, saura kiris a kama mu. Wallahi jiri na saura kaɗan ya hau. Ni wannan ka zube mu a nan.
Duba mana, ba kayana ba ne, kayan goggo ne.
Lallai Hashim, rashin mutuncin naka ya fara wuce tunani.
To ai gani na aikin lada ne, shi yasa na kawo miki.
Kai baka son ladan? Na ce kai baka son ladan?
Ahab.
Za ka zo ka tarar da kayan a nan gurin.
To, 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 azugugui. Tun daga ƙofar gida nake jiyo muryarki sai ka ce ba mace ba.
Yauwa kawo, ka ganta nan, goggo za su tafi gidan suna ta bani wannan kayan ta ce a wanke mata, amma ita Nabila ta ce ba za ta wanke ba.
Nabila, kika ce ba za ki wanke ba? Saboda ba na ta bawa ba ne ta tsuguna ta haife ki ba wato ko? Wato rashin kirkin naki karewa yake, ke ba a isa a sa ki ba, ba a isa a hana ki ba. Haka fa har yanzu yaron nan na samu labarin bai daina zuwa wajen ki ba ko?
Kawuwa ya gaya maka wannan maganar?
Na san wannan ɗan tsurkun dai shi zai gaya maka.
Nabila, Hashimu ne ɗan tsurku? Idan ma ya tsurkun yake, abin da ya faɗa ba gaskiya ya faɗa ba, ƙarya yake miki? To bari ki jin gaya miki. Duk ran da na sake jin yaron nan Lailu ya saba dokata, ya sake zuwa wajenki, sai na yi mummunan saba miki. Ka ba wasu idan sun dawo a sai kayan abincin da ya rage.
Shikenan, kullum mutum shi ke da laifi.
Me kika ce?
A sauka lafiya na ce.
Nabila.
Na'am.
Me yasa kullum idan kika fita waje kika dawo, sai ki tadda buta ta na cika ta da ruwa, ki ɗauka ki shiga da ita ban ɗaki, sai ki dawo min da ita ki aje min ita ba komai a ciki?
Zafi nake ji, shi yasa na watsarwa.
Zafi kike ji. To madalla. Na fahimta. Haka ne.
Nabila. Nabila.
Wai ni wannan wani irin naci ne? Ana soyayya dole ne?
Na san ba a soyayya dole. Bai kamata ki mun haka ba wallahi. Idan na je gidanku mu yi hira ba kya fitowa. Na tare ki a hanya kuma kin ki bani lokaci. Ya kike so ne da raina ne? Nabila.
Kai. Kai.
Dan Allah ki saurare ni mana. Nabila. Wancan ba Lailu ba ne ya shiga gidan ƙawarki Ma'azatu?
Wai kai wannan wani irin kishi kake yi ne? Kai yanzu har kishi ya rufe maka ido ka ringa kallon Shatima a matsayin Lailu?
Malama, kake rena mun hankali. Na san me nake. Ai na san Shatima mijin Ma'azatu. Wannan wanda ya shiga ba shi ba ne wannan Lailu.
Ba Lailu ba ne ba. Ka gani na ma fasa ma zuwa gidanta dole ne?
Wannan kuma ke ta shafa, amma dai ni na tabbata wannan ba mijinta ba ne. Nabila, ni ba ƙyale ki zan yi.
Ma'azatu.
Na'am, Lailu.
Ya na ji mutumin naki shiru ne har yanzu?
Wallahi ni ma dai haka na gani, har yanzu bata ƙaraso ba. Amma ka kirawo ta mana.
Wayar da ina ta kira waya a kashe, na kira wayar ta, na kira wayar ta a kashe, har na ɗan fara bacci na farka ba.
To, ina ga yau Nabila ba za ta samu damar zuwa ba. Amma abin da za a yi yanzu, bari in ɗan leƙa, idan na ga babu mutane sai ka fito ka wuce.
Ke ma dai wallahi tallahi kina da wani irin yanayi wallahi. Ke abin naki haka zaki bar ni tafi. Babu ko ɗan kara, ko ɗan kara babu, haba.
Kara kuma? To me zan maka ne? Ka zo mu je kai ka tafi.
Dan dai duk ba wannan ba. Taso mu je in baki wani saƙo. Mu je.
Saƙo kuma? Wani irin saƙo? Ban gane ba. Ka manta cewa ni matar aure ce?
In ki mata aure ce, ai ni ma mijin aure ne. Na ga mijin naki ma ba wani damuwa ya da ke ba. Mutumin da yake tafiya yayi wata da watanni bai zo wurinki ba, bai damu da ke ba kwata-kwata. Kika sani ma a can ko wace ce samu? Kina nufin zai je zauna haka ne ba wata kusa da shi? Ki dai bar wannan, ni ban ma so kika ɗauko wannan maganar ba wallahi. Ki zo mu je in baki saƙo. In na baki saƙon da zaki ji daɗi. Next time zaki zo ki ansa da kanki. Mu je. Taso mu je da Allah.
Nabila, yanzu baccin ne ya kuma ɗauke ki yanzu da la'asar ɗin nan? Alaikum salamu, yauwa.
Umma, ga magani.
Wannan aka samu to. Nabila, tashi ki sha maganin Nabila. Tashi, tashi, tashi. Ka ɗura ruwa da yawa ki je ki abin nan. Ungo. Ungo saka mana can.
Nabila. Ta bawa. Bismillahi Allah. Yaya jikin nata ne har yanzu?
Kin ga ciwon cikin ya sauka, sai zazzaɓi, sai kuma wannan ama-aman. Haba, haba Nabila, kanki ama yanzu wannan maganin ma amai da shi zaki kamar yadda kika amayar da wancan? Haba dan Allah da Annabi.
Zazzabin bai sauka ba. Kuma amai ya zo. Ya bawa. Ni fa gaskiya zuciyata tana raya min wasu abubuwa haka ina ji a zuciya.
A'a. Haba inna Hashim, ina ke ina wannan tunani da wannan furuci, haba dan Allah da Annabi. Eh? Ai na abin nan na zazzaɓin ne mana. Yana kawowa mana in mai ko da ciki ne maka yawa ya sa maka maganin ya
Ki bari mana ki ji. Ni ba wani abu nake ta tuntunawa ba. Kawai tunawa nake yi ciwon nan daga zazzaɓi ya koma amai. To ya kamata ki tuhumi yarinyar nan wallahi. Allah ki tuhume ta.
A'a a'a a'a, inna Hashim, ki daina mun irin wannan tunanin saboda Allah da Annabi, ba na son haka. A'a, haba. Yanzu ke da kanki zaki wannan furucin? Me yasa zaki? Allah ya kiyaye ni karki sa dan Allah dan Annabi zuciyata ta fashe. Da me zan ji dai ya Allah ya kiyaye.
To in ba haka ba.
A'a.
In dai a zazzaɓi ciwo ya tsaya, ai in ka sha magani ma ba ka amansa. In dai a zazzaɓi kawai ya tsaya.
A'a a'a, yana faruwa. Allah dai ya kiyaye, amma kada sai hakan dai, amma haba.
Duk mai hankali da lura kuma ya ƙare min kallo ya ga halin da nake ciki, ya san na yi kala da mai ciki. Kuma yau wata na nawa ban ga jini na ba.
Haba Nabila, ta yaya za ki dinga ma kanki irin wannan mummunan fata, kina nema ki ma kanki baƙin fenti haka kawai ba gaira ba dalili? Ki dinga kiran kanki kina da ciki. Haba, me ya faru?
To amma Lelu, tun da ka ji ta faɗi haka, ai ba za ta yi ƙarya ba. Kuma gashi ta kawo dukkanin wasu hujjoji nata, ya kamata dai a san mafita.
Dama tun da kuka mun waya na gane abin da yake damu, kuma na zo da magani. Tana amfani da shi ta samu waraka. Kuma bayan tafiyan ku na zuwa na ƙara nazari sosai, na lura abin da kuke faɗa ɗin nan akwai gaskiya a cikin shi. Ga wannan maganin. Kin ga wannan maganin, kina sha za ki rabu da wannan har abada.
Gaskiya ni ba zan sha ba. Haka kawai in je in sha in ji in mutu. Yanzu idan na zo na mutu, me zan ce wa Ubangiji na?
Haba Nabila, ba za ki mutu ba, duk wanda ya mutu kwanan shi ne ya ƙare. Ki karɓi maganin nan kawai ki sha da zuciya ɗaya.
Kina ganin ba zan samu matsala ba?
Wace irin matsala? Ai babban matsala shine ki zauna da wannan cikin. Domin ku hatta jiko kanki sai an miki gori a kanki. Daga nan kuma mutane su miki tofin alatsi ne.
Za ki ji daɗin magani.
Wayo, wayo cikina. Wayo.
Na yarda da kai na baka.
Wayo.
Nabila.
Cikina.
Cikinki. Tashi, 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 tashi.
Wayo.
Ka ce da ni zan ɗauka. Kuma ka sani ko ina ka ce zan bi ka.
To yaya, mun samu nasara?
An samu nasara, amma akwai matsala.
Matsala kuma? Wace irin matsala?
Matsalar ita ce wajen fitar da cikin nan, Nabila ta jiga ta sosai. Hakan ya sa gabaki ɗaya babu kuzari a tare da ita. Yanzu da ta farka a wannan baccin da take, ban san yadda za a ta je gida ba, kuma hakan zai sa a gane abin da yake faruwa.
Ma'azatu, da Allah ki taimake ni kan asiri na ya tono, da Allah da Allah. Kin ji, dan Allah ki taimake ni, da Allah.
Menene ne yau kake guduna? Duk da dai na san laifin.
Haba, zancen banza zancen wofi. Ita Nabilan ba za ta kamo hanya ta zo ta gaya min da kanta ba, sai ta turo ki ta ɗauko ki daga ɗakin ki saboda Allah?
Umma, ki yi haƙuri. Ni ya fi cancanta da in zo in faɗa miki, saboda ni nake so ta taya ni kwana. Za ta taya ni aiki ne, mijina yana dab da dawowa.
Aikin kuma har sai ya kai dare, har sai an kwana? Saboda Allah, ku yi abin da kuka yi na aikin yanzu, ni kuma gobe zan turo ta. Don haka bari in ɗauko mayafina. Ƙafa ta ƙafarki. In ba ganin ido na ce ba, Nabila na sani ba za ta dawo gidan nan.
Gwanjo! A sai gwanjo! Ga gwanjo giredi a.
Lallai.
Ki ƙara so da gudu.
A'a, ku daina gudu, abinki ma ya a hankali ya gwanjo, sannu.
Mutuniya ta, mutuniya ta.
Iye. Sannu sannu.
Kai, sannunmu.
Mai gwanjo.
Kisan ba na zama.
Gaskiya.
A'a, mutuniyar.
Wa yake zama yanzu?
Ga ki ga mutuniyar fa. To Allah ya taimaka.
Amin da sama.
Wato giredi na samu, in ji Bature ya ce giredi. Nake da su. Buhu buhu irin wannan. Sun kai buhu 37.
Na gode.
Suna nan a tsuma a cikin katon ɗakin nan.
Da kyau.
Kaya ne iri-iri.
Na gode. Za ka yi abu ka yi shi da gaske. Kar ka yi wasa.
Wayo, su ake kira Mama ta mutu.
Ya?
Mama ta mutu.
Mama ta mutu kuma?
Sunan kayan namu kenan. Ai in mutum ya mutu, to kayan da ibari ai wanda yake sa masu kyau ne. Ki ga ba su lalace ba.
Haka ne.
Akan a ce za a sai gwanjon da mutum sai ya gaji da shi ya cire yayar, an har hada a dinga kawo su na ƙasashen mu.
Ƙwarai ƙwarai.
Giredi in ji Bature irin wannan kayan.
Sabon karatu.
Wallahi tallahi. To yanzu gashi dai ku duba ku zaɓi wanda za ku saya.
Kin ga mai gwanjo, tsaya tsaya tsaya.
Yaya?
Kin ga ba sai kin fito da shi yanzu mun duba, ai kan titi ne.
Eh.
Ba shi kya kawo mana gida a nitse a cikin kwanciyar hankali.
Kenan ai.
Sai mu duba.
Eh. To ba wani abu.
Ta mutu.
A nitse.
A nitse a cikin kwanciyar hankali.
Mutuniyar farar sheƙi take.
Zo mu tafi. Ai.
Tana maiko. Tana kyalli, Allah ka ciki da goyo.
Haɗila.
Allah. Allah kuwa alaka ciki da goyo mutuniya ta. Alakawa ciki da goyo, mu zo mu sha suna Alƙur'an. Kin san ni ba na kunya sana'a kowace iri ce. Ga gwanjo! A zo a sai gwanjo!
Ma'azatu, me yasa kika ɓoye min rashin lafiyar nan? Saboda Allah, da yanzu shi kenan hakan nan yata za ta saura a cikin da ban yi azancin ma dai kai in biyo ki ba. Da shi kenan tana nan tana cikin rashin lafiyar.
Umma, ki yi haƙuri. Ba na so hankalinki ya tashi ne. Shi yasa na ɓoye miki da nufin idan ta samu sauƙi sai ta je gida.
Wannan sam ba hujja ba ce ba. In da na san ba ta da lafiya, ai ba zan bar ta ta fito ba, domin ce mun tai ta samu sauƙi sai da na hana ta fitowa ga ta nan. To yanzu wane irin me ya kawo zazzaɓin tukunna ma?
Wallahi ni ma dai haka na ganta. Ina ganin malaria ce ko?
Malaria? Dai malaria ne ai muna da magani kuwa a gida. Sai ta tashi mu tafi.
Nabila.
Ma, bari in taya ki shara.
Ke da ba kya jin lafiya? Eh?
Umma, lafiya ta lau, na samu sauƙi.
A'a. Tukunna tukun ban gani ba ai.
Da gaske, Umma?
A ban yi bai mun bani ai wannan. Tukunna tukun. Yaushe?
Umma, na samu sauƙi, zan iya zuwa ko ina yanzu.
Allah. Malaria.
Umma, ko zan iya zuwa gidan su Mu'azzatu?
Wa? Gidan su Ma'azatu? Me ya haɗa ki da wannan Ma'azatun ne? Wai uban me kuke shuka ne wai a cikin gidan? Hmm?
Umma, wata na nawa ban fita ba, kin ga lokacin da ban da lafiya na kai kusan wata 2 fa ban ga waje ba. Kuma kin ga mara lafiya ai yana son ya ɗan mimmiƙa ƙafa. Umma, don Allah ki bani.
Ba ƙanwar uwa ba, ba ta uba ba. Ban ga dalili ba. Eh? Wani shaɗinanci kuke ƙulla ne a cikin gidan ko kuma me dalili? Eh? Haka kawai buni buni kike sintiri gidan mutane. Ba na so. Ba za ki ba.
Umma, dan Allah ki bar ni in fita, kin ga wannan rashin lafiyan idan ina kwanciya dawo min take.
Wannan fitina da yawa take. To na ji. Zan bar ki ki tafi amma fa ka shaidu wa ka shaidau tun da wuri. Kar ki sake ki wuce magariba. In har kin kai magariba to wallahi in kika ce za ki wuce ni da ke ne in ba sai mun garwaya a cikin gidan nan ba, Allah sai an ji ni da ke. Sai kin dawo. Allah ya kiyaye.
Ina kuma za ki je ke da ba lafiya ba?
A'a, to ina ruwanka, sarkin sa ido?
Kin ga dakata da Allah. Kada ki gaya min bakan magana. Ya daga tambaya sai ki nemi ki gaya min magana. To wallahi yau zuciyata a kusa take. Yanzu sai in kai miki hannu.
Allah. Ka bar in ka je ka gama yawo da takaddun aikin naka, ka je ka musu tsurku ba ni ba. Matsa min na wuce.
Wato Nabila, na fahimci cewa tun da aka hana Laila zuwa wajenki, kike faman sintirin zuwa gidan Ma'azata akai-akai. Tabbas akwai dalilin da yasa kike yawan zuwa gidanta, dan na tabbata yanzu ma can zaki je. To ya kamata ki gane cewa ba mutuncinki ba ne a matsayinki na ƴa mace budurwa ki dinga yawo a titi dan zuwa gidan wata ƙawa. Bai kamata ba.
To ɗan tsurku, ka bari idan ka je ka kai musu takardun aiki, in sun karɓe ka, ka ci gaba da musu tsurkun.
Hashim, dan Allah ba na son rigimar nan ta isa haka. Batta ta tafi. A'a, na ce ka batta ta tafi, ni dai zo ka bani labarin ya kuka yi tukunna.
A'a. Mutumin.
Da ake da mutum ne.
Wallahi lafiya.
Ya ne? Ki gani yau na yi fes ba?
Wallahi ka yi kyau sosai. To yau kuma sai a bani na huta ko? Ƙawata tana ciki tana jiran ka.
Wai kina da ɓoye kin gaji? To ai dama wannan wanka ai ba naki ba ne. Wannan wankan da ke gani musamman wankan ta ne na mata saboda na san yau zan wankan ta. Kin san ke dama dan kara ki nake in ba ta nan.
Ka sa baki na ya rufe, na rasa me zan ce. Je ka.
Tana ciki uwar daga ko falo.
Salamu alaikum.
Amma wa alaikum salam.
Ya.
San da zuwa.
Yawa sannu, kin yi mamakin dawowa ta ko?
Ai ban san zaka dawo ba ne shi yasa. Kai zuwan ba zata kenan.
Eh. Wato ai
Dan tsaya mana.
Ya dai?
Ya za ka je? Akwai ƙawata a ciki tana uzuri.
To ai sai ki ce kawai na ciki tana uzuri, amma ba ki ce min in tsaya ba. Sai ki ce wata mara gaskiya ke kuwa. Bari in je in siyo kati in sa a wayata, ina zuwa.
Ina da gaskiya ta mana. Ta a da lafiya.
Duniyar. Wato kin dai tari a gidanmu kenan.
Wallahi saboda ba ka nan shine na zo in taya ka zama.
Ko? Kin kyauta.
Ka dawo? Ina za ka je?
Ruwa nake son sha.
Kai da ka dawo yanzu ka shiga ciki ka huta mana sai in kawo maka.
A dinga saki wahala ke.
A ba komai ta yi abin da ya kamata a'a da Allah ka bari.
A da kin bari dai ruwan.
Ai shine bautan auren shiga ciki in kawo.
Gaskiya ɗan gata ne. To shikenan sai kin kawo min ɗayan ruwan.
Yawa. Sai gwanjo da kayan mata. Sai gwanjo da kayan mata. Lalle ni na ga kayan mata yau. Anya wannan ba kayan matan ne mai aiki ba ko haka? Kai? Ku sai karya ni? A'a, ke, ke, ke! Zo nan, ke! Nabila? Ke kuma me yake faruwa haka? Saurayinki i fito da gudu katon gadi da shiga gidan matan aure. Nabila, ina Laili? Me ya faru ke da Laili haka?
Laila kuma. Sauro ne fa aka kira ni da fito.
Amma i fito kamar zai karya ni iban gaje na ai. Ki faɗi gaskiyar me kuke yi a gidan nan? Faɗi gaskiya. Kin ga yanzu idan matarsa Saudatu ta ji wannan labarin kina tare makale da mijinta, kin san faranta ba zai daɗi ba fa. Wannan fa cin amana ne fa.
Ina ruwana da wata matarsa? Tun kamun ya aure ta nake tare da shi, saboda haka ki fita daga sabgata kamun in karta miki rashin mutunci.
Lalle kayan mata yi aiki. To shikenan, babu komai. Tunda haka ne, a ci gaba da gashi. A ci gaba da gashi. Ta muna nan. Muna sa ido muna gani alƙur'an wallahi akwai na tusa karewa bodari, muna nan muna gani.
Ya hotel ɗin ai ina ga wannan hotel ɗin kina ga ai yayi ko?
A'a, gaskiya ni ba na son shiga wannan hotel ɗin. Ina laifi mu bar ma mijin mu Azati idan baya nan sai mu je gidanta. Gaskiya ni kaga shiga hotel ɗin nan tsoro nake ji kada wani ya je ya gan mu.
Hai, ke dai kina da matsala wallahi. Amma ai na san ta hanyar da za mu bi mu shiga ba wanda zai gani. Kuma kin lura wannan hotel ɗin ba wani mutane da yawa a hotel ɗin.
Ka tabbata?
Mu je ba wani abu, hotel ɗin nan yana da kyau, akwai sirri a hotel ɗin.
To mu je.
Saboda ai ke ma kanki kin san cewa ai ba zan zo da ke inda bai dace ba ko ba haka ba? Yawwa.
Zayyad, ka tabbata abin da ka gaya min gaskiya ne?
Ƙwarai kuwa Hashim, abin da na gaya ma gaskiya ne.
Shikenan.
Kaga, ina za ka je kuma?
Zan je in faɗa Umma don ta sa kawu ya tume ta me ya kai su otal ita da Lailu.
A'a, kaga. Ibi ban gaya maka wannan don ka je ka tada husuma a gidanku ko kuma ka haɗa muku wata rigima ba. Duk duniya Nabila ta riga ta nuna duniya cewa Lailu take so kuma shi take so ta aura. Saboda haka yin hakan ba zai zama wani nasara ko kuma wani matakin da ya kamata a ɗauka ba.
Haka ne, to amma dama Zayyad, ni mutane sun sha zuwa suna kawo min tsegume-tsegumen cewa ana yawan ganin Nabila da Lailu suna yawo a waje daban-daban. Ban gaskata ba sai yanzu da na ji daga bakinka. Don haka ni yanzu da kaina zan je in samu kawu in faɗa mishi halin da ake ciki. Na tabbata sai ya raba su, kai kuma dole sai ka aure ta, kuma sai ta aure ka ko tana so ko ba ta so.
Gaskiya ne, na ji daɗin wannan magana da kai Hashim. Amma abin da nake so ka gane shine ba na so a je a bi ta da faɗa ko kuma da wannan. Ina so a samu lokaci a bincike ta, a bi ta a hankali har a gano me dalilin da yasa Nabila take abin da take aikatawa ita da Lelu. Ka gane? A mata bayani, ka a mata da ƙarfi ko kuma a ce za a mata da faɗa haka.
Gaskiya ne.
Ka gane ai.
To shikenan, tun da ka ce haka ba damuwa, ni yanzu zan shiga daga gida kawai. Na gode, sai mun yi waya.
Ba na so dai ka shiga kana fushin nan.
A kada ka wani damu, shikenan.
Ka gane? Na gode.
Gashi a kawai inna tamu.
To.
A ce ina gaishe ta gaisuwa ta musamman.
Ai ba damuwa, ba ma daɗewa zan yi ba saboda ina so in sauri ne in je in dawo in tafi Abuja. Kin san ba na son tafiyar dare.
Abuja kuma Shattima? Watan ka fa 4 a Abuja, yau ga baki ɗaya da maka sati ɗaya har za ka sake koma?
Ki haƙuri.
Gaskiya na gaji da rashin ka a kusa da ni.
Ki haƙuri. Na san cewa gaskiya bana baki isasshen lokaci, amma yanayin kasuwancin ne ya jawo. Wannan karan idan na tafi akwai wasu kaya da nake sa rai in suka zo na haɗa kuɗi zan dawo da kasuwancin nawa, amma in zauna kusa da gida in daga kasuwanci na. Kin ji ko? Sai na dawo.
Shikenan. A dawo lafiya.
Yawwa, Hashimu, kana ina?
Ya dai?
Ba ni kuɗi na tunda na cika maka aiki.
Haba mai gwanjo, kuɗi ba matsala ta ba ne. Ki bari kawai mu fito. Ai kin tabbatar dai suna ciki ko?
Ni kwan na gani, na ga shigar ta, na ga shigar shi, duka su biyan. Zan yi maka ƙarya ne?
To yanzu yadda za a yi, mu shiga ciki kawai, mu shiga cikin gidan nan.
Idan ka shiga, ka rufo ƙofa.
A'a, ba sai mun kulle ƙofa ba. Ke dai tun da kin tabbatar suna ciki.
Na tabbata.
Mu shiga kawai, mu shiga. Mu shiga.
Shigo, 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 shigo. Tsaya, tsaya, tsaya nan, tsaya min nan, tsaya min nan. Ina zuwa. Asirin ku ya tono. Ku fito, fito, ina kuke? Au, to. Wallahi tallahi ba za ni yarda ba. Ban gan su ba, ba sa cikin ɗakin. Eh, duba, duba cikin ban ɗaki. Duba, asirin su yau ya tono. Duba ban ɗakin. Wallahi ku fito, asirin ku ya tono. Munafukan Allah da Annabi.
Ba kuwa a ban ɗaki.
Ba sa ciki? Ina Nabila, ina saurayinta da kuke ɓoyewa?
Jar uban nan. Wannan wani irin iya shege ne zaki zo mu da shi mai gwanjo? Me kika zo yi cikin gidana? Za ki kashe min aure ne? Za ki ɗauko Hashim ƙanin ƙawata, me kike so ya zo ya gani eh? To ina so na miki last warning. Da ka yo mai gwanjo, idan kika ƙara zuwa cikin gidana wallahi kashe ki ne kawai ba zan ba, sai kin raina kanki a cikin gidan nan. Da haka kike yawo gidaje gidaje da leda a kulle da tsummakara don ki haɗa munafurci. To kin yi na ƙarshe. Kin ji ko biki ji ba?
Ne zaton suna nan ne wallahi, shi yasa na ce su zo.
Ok, kin ji? To yayi kyau, a ɓace min da gani. Na ce a ɓace min da gani, a bar min cikin gidana ko ku ba kya ji ne? Me kake jira kai kuma? Ka wuce ka bani waje.
Salamu alaikum. Ya nake jin hayaniya?
Ranka daɗe, barka da zuwa.
Ya na ji hayaniya, lafiya? Eh?
Hashim ne kanin Nabila ya rako mai gwanjo, sun zo neman Nabila kuma ba ta nan. Ta zo yau ba.
Ka san zumuncin da daɗi ike. Kai mu da zumunci.
Haka ne.
Shi kenan, mu za mu wuce.
Eh, bari mu tafi.
Ji mana. Ji mana.
Na'am.
Ina fatan abin da na faɗa miki ya zo na ƙwaƙwalwarki ko?
Ya haƙuri, na kusa buge ka ko?
Ah, to je ki.
Ya shiga ƙwaƙwalwata, ai har cikin jikina ya ratsa.
To madalla.
Ai nasiha da Allah ya maka albarka da mata wannan. Qur'ani ka gode Allah. Akwai nasiha ta shiga har ƙwaƙwalwa ta shiga jikina.
Kinga.
Tafi ɗan nan to yawwa.
Dala ɗauko min. Kai, wannan ta cika mu da surutu. Ɗauko min jakan nan tawa. Dala na yanke shawara ne kawai daga wajen ita ina ma kawai zan wuce tafiyar tawa. Abin da sa na dawo kenan.
Kai, wallahi haka bani dariya. Ba inda za ka fita yau.
Wai yanzu mai gwanjo, in tambaye ki. Dan Allah, yawon sai da gwanjo kike yi ko yawon yaɗa tsegumi a gidajen mutane? Kin san ƙarken munafiki kuwa?
To, yanzu saboda Allah kamata tsofai tsofai da ni, ina ni ina haɗa faɗa a cikin gidan mutane. Ai in ban gyara aure ba, ba zan raba ba 'yan nan. Ni fa na zo na faɗa miki gaskiya ne. Don ki san matakin da za ki ɗauka. Yaya za a yi a ce ke kina kwance kina bacci, wata tana can tana yi miki munsharin? Ai ba a haka. Ta riga ta susuta miki miji. Nabila sai yanda ta yi da mijinki. Ya kika san waina a cikin tanda, sai yanda aka juya ta haka take da Lailu. Ni fa taimakon ki ne na kawo miki wannan zancen fa.
Kin ga mai gwanjo, kar ki ƙara kiran mijina da sususu, ba na so, kar ki ƙara. Gaskiya ki tashi ki fita. Ki tashi ki fita dan ni ba na son duk wani gutsuru tsoman da zai haɗa ni faɗa da mijina. Ba na so.
Haba anti, ya za ki bari wata ta zo ta mallake miki mijinki sai abin da ta ga dama? Kaman ba kya kishin mijinki ma wallahi. Ai yau duk abin da zai faru sai dai ya faru, yau sai mun turke ta, sai mun mata banzan duka.
Kin ga Saudat, ke idan ba za ki iya da Nabila ba, mu daga nan za mu je mu neme ta duk inda take domin mu taka mata birki akan duk wasu abubuwan da suke faruwa. Za mu kawo ƙarshen wannan rigimar tsakaninta da Yaya Lailu.
Yawwa.
Ka ji aikin hankali. Ki ga yara ƙanana, ƙannan ki ne ma fa. Amma saboda Allah har su fi ki hangen nesa da hangen. Wannan shine hankali, abin ta faɗa kenan. Ku je ku same ta, ku tumurmusa ta. Ku yi mata shagen duka. Ba za ta ƙara ba akan wani gaba. Saboda idan ba ku yi mata haka ba, hankalinta ba ta gyaru ba. Kuma ni zan iya zuwa in shige muku gaba in taya ku nima. Ba ke ba za ki ban mu je mu ɗau mataki. A ku je ku nemo ta, in ma ba ku same ta a wani gun ba, to tana nan a gidan ƙawarta Ma'azatu. Dan a nan suke sheƙe ayansu, suke sakata su wala su bararraje. Yawwa.
Kin ga Hafsa, rigima a kwance take, in an san farkonta ba a san ƙarkenta ba. Ni fa bana son duk wani abubuwan da za su zo su haɗa rigima da mijina, bana so, ban kuma sa ku ba.
Allah mai iko. Wallahi ka ku sanya, kin ji? Ke ki zauna ma yi aikin, ma miki aikin, ni ma bin su zan. Wallahi hegen duka za mu mata.
Ni fa ban sa ku ba fa.
Daga yau ta daina neman mazajen mutane. Mutum ba zai saurayin shi nashi na kan shi ba sai mijin wata. Wallahi tallahi.
Me gwanjo.
Wallahi sai mun je, wallahi sai mun turke ta. Sai mun je.
Nabila, dama wurin ki za mu je. Mun ji an ce kina gidan Ma'azzatu. Da fatan dai kin gane mu ko?
To, na gane ku mana, tunda na ga hoton Lailu a wayarku. Na gane cewa ku ƙannen Lailu ne.
Gwara ma da kika gane mu. Dama mun zo ne mu sanar da ke ki fita daga hanyar ɗan uwanmu, ba ke ba shi.
In ba haka ba sai mun miki tsinannen duka.
Dukan tsiyama.
Ni za ku wa rashin kunya?
Ai dama bari ba shegiya bace da ubanta. Ba yanda ban yi da ku ba, abin da ban ce muku ba kar ku je gidan su Nabila nan. Gashi nan kun je kun sha da ƙyar.
Ai wallahi da a ce zan ga mai gwanjo, ba abin da zai hana ban naɗa mata duka ba, saboda duk ita ta kawo wannan tsegumin. Yanzu da a ce Nabila ta kama mu, Allah kaɗai ya san irin dukan da za ta yi mana.
Ido na idon mai gwanjo, sai ta gane kuranta. Muna zaman zaman mu sai ta zo mana da segumi. Wallahi da ba bin magudu ba, wallahi Nabila sai ta mana shegen duka.
Ba ruwan mai gwanjo. Yanzu gobe wani cikin ku idan gobe ta zo da tsegumin ta, ku sake banta ku gani in ba kakkarya muku ƙafafu ba. Wallahi dariya ma kuke bani.
Nabila, Dan Allah, dan Annabi, ki haƙuri, ki yafe min dan Allah.
Ban taɓa tunanin cin amana daga gare ki ba. Wannan cin amana haka, kina matar aure, me zai haɗa ki da saurayina?
Ya kamata ki fahimce ni, sharrin sheɗan ne. Idan kika yi la'akari da irin zaman da nake a gidan nan, mijina sai ya tafiya wata da watanni bai dawo ba. Ko da ya dawo bai fiye sati ɗaya ba sai ya sake tafiya. Ki yi haƙuri, Nabila.
Wallahi ba dan kina rufa min asiri ba, da tona zan yi. Bom ya tashi kowa ma asirin shi ya tono.
Nabila, ni ba ban ga wani abun ɓacin rai a cikin wannan abun ba dan na yi mu'amala da ma'aikata.
Saboda baka kishi na ko?
Ai yin mu'amala da ita ba shi ne wai na zama wai na ta ba. Ni naki ne har abada. Sai da za mu yi aure, me yasa kike haka ne? Haba da Allah. Zo ki ji da Allah, zo ki ji mu, zo mu ɗan yi magana. Zo ki ji, zo mana da Allah. Haba Nabila. Zo ki ji.
Ku shigo.
Ah, Hashim, lafiya zaka shiga da gara cikin gida?
Ba abin da ya shafe ki. Ku tsaya a nan, ina zuwa. Matsa ki bani waje.
Akan me zan matsa in baka waje?
Ki matsa ki bani waje na ce.
Ba zan matsa ba.
Ki matsa ki bani waje. Sai ki matsa ki bani waje. Sai na leƙa wallahi, sai na duba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ku shiga kuma su duka, suna ciki. Ku shiga. Ku shiga kuma su duka.
Wallahi
Ku dake shi! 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 Ku dake shi!
La haula wala quwwata illa billahi aliyyil azim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin musifa ce? Me Musa muke ta tunanin yin abubuwa kamar ba za mu mutu ba? Wannan lamarin ya yi muni da yawa. Wannan fa kusan shine kes na biyar da ya zo mana gabanmu. Gaskiya Laila, ka aikata babban kuskure wanda ya saba wa koyarwa da shari'a ta addinin Musulunci. A halin yanzu ba zan ga laifin waɗannan mutanen ba idan sun maka ka a kotu domin su nemi haƙƙinsu. Domin ka yi kuskure, ka aikata laifi wanda ya dace ka fuskanci kowanne irin hukunci da ya shafi almakashi.
A halin yanzu sassauci ɗaya za mu iya maka a matsayinmu na iyayen yarinya. Kuma sassaucin bai wuce illa ka auri 'yarmu Nabila ba.
Wa, Nabila zan aura? Gaskiya abba ni ba na.
Kai, da bakin kake mana wannan maganar banza, maganar wofi? Ai tilas sai ka aure ta. In ba da shegantaka, ya daina ka lalata rayuwarta. Don ba sun zo sun sauta maka. Eh? An yi matsala na da kai kenan. Mu ai ba su cewa za ka iya mata biyu ba. Ashe za ka iya. Sannan ka zo kana lalata, wallahi da na san za ka iya riƙe mata biyu da tun aka haɗa maka. To shi kenan, yanzu ai wannan ya ba mu amsa. To za ka abin da nake ka buɗe kunninka ka ji da kyau. Idan ka ce ba za ka aure ta ba, ka lalata wannan shirin da ake so a yi. Wallahi zan tsama hannuna a kai ka kotu. Suna kai ka kotu kuma ka san sha'anin kotu ba ruwansu. Suna yankewa za a baka shekaru ne a ɗaure.
A'a, ka aje kotu, ka aje kotu. Na yadda na. A'a, na wallahi na yadda. Ni zan aure ta, zan aure ta, zan aure ta.
To alhamdulillah, tunda an samu matsaya. Dama mu abin da muke so kenan, idan an zo mana da kes a samu maslaha. Kuma gaba ɗaya gashi an samu maslaha. Ba burinmu ne kullum idan an kawo mana kes gabanmu ba mu ɗebi mutane mu kai su kotu. A yanzu zan shiga wa oga bayani ta abin da ake ciki, insha Allahu sai kuma mu sallame ku. Zan so ku tafi gida, idan an gama ku je ku zauna ku fara shirye-shiryen yadda za a yi magana auren yaran nan, kuma ku yi ƙoƙari ku ga ba ku ɗau lokaci wajen magana auren ba. Kuma zan so ku yi ƙoƙari ku ga kun bi Tanadin da addinin Musulunci ya yi wa matar da ta yi mu'amala da wani namiji ba mijinta ba kafin ta yi aure, to zan so da Allah ku yi ƙoƙari ku ga kun bi domin a samu a ƙara tsarkake lamarin. Mu kuma za mu ci gaba da ƙoƙarin bibiyar ganin cewa komai ya daidaitu ba tare da an ƙara samun wata matsala ba. Ke kuma Ma'azatu, ki gode wa Allah da mijinki bai san abin da yake faruwa ba. Ba za mu ja wannan kesin ba, ba kuma za mu yi ƙoƙari mu ga mun neme shi mun sanar da shi ba. Za mu yi ƙoƙari mu ga mun ci gaba da rufa miki asiri. Domin wataƙila idan muka yi ƙoƙarin ganin sai mun neme shi, wannan zai iya zama sanadiyar mutuwar aurenki, wanda mu hukuma ba haka muke so ba. Fatan mu kullum mu ga an yi daidai, ba a ga ana yin ɓarna ba. Wannan wata dama ce Allah ya baki. Asirin ke tonu ta wata hanyar, amma ta wata hanyar kuma bai tonu ba. Ki je ki tsoro, ki koma ga Allah, ki ta neman ki ta astaghfirullah ga Ubangiji. Tsakanin bawa da Allah ba a shiga, ba wanda ya isa ya shiga tsakaninki da Ubangijinki. Ki je ki ci gaba da tuba ga Allah subhanahu wata'ala. Idan kika yi nadama, Allah zai iya yafe miki, amma ki ƙoƙari ki ga kin gyara rayuwarki. Wannan ba rayuwa ba ce. Akwai mutuwa, akwai zama a kabari. Mu tuna da mu za mu mutu. Ubangiji Allah ya taimaka ki. Baba, zan shiga ne oga bayani da abin da ake cikin, insha Allah sai mu fito abin nan sai mu sani ba.
Hashim, ashe haka abu ya faru kuma.
Wallahi kuwa abin da ya faru kenan.
Na zama an ce an yanke hukunci, domin zance ya zo mun tabba an ce za a ɗaura musu aure sati mai zagayowa ko?
Gaskiya ne wannan maganar. Ni ma ina ta so in gaya ma to, amma tsananin jin nauyinka nake. Ba dan komai ba sai dan sanin yadda ka sa Nabila a zuciyarka. Na tabbata ba za ka ji daɗi ba idan ka ji cewa an ba da ta ga waninka. Shi yasa ban gaya ma ba.
Hashim kenan. Ai babu komai. Ka san Hausawa sun ce matar mutum kabarinsa, kuma wani baya auren matar wani.
Gaskiya ne.
Allah ya sani na so Nabila ƙololuwarsu, amma kuma Allah ya ƙaddara cewa ita ba matata ba ce.
Gaskiya ne.
Ni kuma ba zan zama mijinta ba. Saboda haka ina musu fatan alheri. Allah ya ba su zaman lafiya.
To amin summa amin. Kai ma ina ma fatan Allah Ubangiji ya baka wadda ta fita a nan gaba.
Shahadar Nabila ce za na karanta, ku ba ni kunnen ku aro ku ji babunta. Nabila kyakkyawa ce ‘yar makaranta, ta samu ɗan saurayi guda mai santa. Ita a ganinta shi kaɗai ne nata, ta ɗauki yarda ta bashi.
Mu je, mu je, mu je. Ga kayan ki nan. Kwashe su ki tafi gidan kawun ki Lawan. Yawwa. Dole ne sai kin bar gidan nan, ba zan iya zama da ke ba.
Haba ta bawa. Me haka? Kayan yarinyar nan kike yabowa kina watsowa waje, ta bawa.
Kayanta ne, gogo.
Haba ta bawa, dan Allah me yasa kike yin haka? Eh? Kin taba ganin uwar da ta haifi ɗanta a cikinta ta kore shi? Dan Allah ki yi haƙuri.
Yarinyar da ta ɗauko mana wannan baƙin fenti ta ɗauko mana magana? Eh? Ta goga mana kashin kaji irin wannan?
Kin ga, babu uwar da take haihuwar ɗanta ta ce taya da shi ba ta son shi.
Ba zan iya zama da karuwa ba to. Kin gida gogo na ce miki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, ta bawa.
Ciki ta je ta kwaso.
Ciki kuma?
Aka zubar ga ta nan.
Haba. Shi ya sanya na ce baki ankara da wani abu ba, amma ni ina ɗan fuskantar wani abu. Ta bawa. To ki yi haƙuri, abin da zai faru ya riga ya faru. Hannunka baya riɓewa ka yanke ka yar. Ɗanka na cikinka.
Gogo. Hannun? Wallahi azimu inna wani in ba sai na datse shi ba Allah ya tsine mu. Gwanda in zauna da dungulmi. Gwanda in zauna da dungulmi.
Ya fiye mini da in zauna da shi yana addabata.
Kin gani abin da nake gaya maki, kina kin ɗauka. Ina ce da ke ki kama kanki, ki kama kanki. Kin ƙiya. Dan Allah dan Annabi ta bawa, ki haƙuri. Ki haƙuri ta bawa, dan Allah. Ya za a ki watso mata kaya kuma yanzu ki ce wai ta tafi gidan kawulawa? Duk tuni ba ta je gidan kawulawan din ba, sai yanzu ne za ta tafi gidan kawulawa, ta bawa. Dan Allah dan Annabi ki.
Gwaggo, ki yi wa Allah ki daina min wannan magiyar. Ni fa ba na gaji fa da zama da wannan shaidaniyar. In zauna da shaidaniya mai kai mai iskanci.
Tattara su. Tattara su.
A'a, ba da ni ba.
Abin da nake gaya maki kenan. Tintini nake gaya maki, kina gani kamar ba ma ƙaunarki. Eh?
Gidan kawunki maza maza haɗa, haɗa, kwashe, Tafi.
Muna cewa ki kama kanki, ki kama kanki. Kwashe kai ɗaki na.
Ɗakin ki.
Kai ɗaki na, eh, idan zuciyarki ta yi sanyi za ta dawo ɗakin naki. Ki yi haƙuri. Yi haƙuri, kwashe, je ki kai ɗaki na. Ki zo ki tsintsinto sauran kayan. Zo.
A'a.
Zo ki ƴaƴebo sauran kayan, zo zo.
Gwaggo, na ce zan ɗebo mata. Zan fito da su, ba za
Ba za ta koma ta shiga ɗakin ta tsinto kayanta ba.
Ba ɗaki na ba, ba za ta shiga ba. Ba na son ganin ta ne.
To shikenan, ni bari in je in ɗebo mata.
A'a, ki bar shi, zan kwaso. Ya haƙuri, bar shi, ni na ɗebo. Zan ɗebo mata sauran kayanta na ci. Ba ni dai ba za ta shiga wani ɗaki.
Allah ya sauwaƙe.
Ana son ta rafa.
Allah ya sauwaƙe. Allah ya sauwaƙe. Dan Allah dan Annabi ki saka wa zuciyarki ruwan sanyi. Ki yi haƙuri.
Gogo, in ba sai take zuciya ta.
A'a, ni ban ce ki mun kuka ba. Ni ban ce ki mun kuka ba, shikenan magana ta wuce.
Su Nabila an kusan zama amare.
Ke dai bari, Allah kaɗai san farin cikin da nake a raina.
To, wani irin farin ciki kike yi ke yanzu? Ke yanzu har wani farin ciki kike yi kenan?
Ina farin ciki ne saboda na cika burina. Na samu mutumin da na daɗe ina farin ciki ina son ya zama mijina. Na samu mutumin da na daɗe ina burin na aura. Kin ga yanzu nan da kwana 3, gobe iwar haka ma ina ga an ɗaura aure.
Nabila, yanzu ke har kina da bakin da zaki ce kina farin ciki da wannan abu?
To ai gwaggo, abubuwan da suka faru su suka cika min burina.
Lalle ba shakka.
Dama ai baka samun abu mai daraja sai ka rasa wani abu.
Tur da wannan shahadar taki da kika ɗauka. Bari ki ji in gaya miki, nan gaba sai kin yi da kin sani.
Yin kuka Nabila, yin kuka, soyayya ta saki yadda kika bashi. Shahadar Nabila ce iye, shahadar Nabila.
A'a. Wai ya na ga ka shigo fuskarka a tarɓane, ba farin ciki ba walwala ba komai. Ban ga ka zo da abokananka ba ana irin abubuwan nan na al'ada.
Ina ruwanki da ko na zo da abokaina ko ban zo da abokaina ba? Ko wani kika hango cikin abokanan na kike tambaya? Da Allah kin gani fa ba na son wani dogon dogon magana. Abin da kike gani ke a yi amfani da shi haka kullum da kike gani a tsaya haka. Ba na son dogon magana.
Kar fa ka manta fa, a budurwa fa ka aure ni fa, ba fa bazawara ba fa.
Ga wanda bai san ke ba? Ba dai ni za ki gaya ma ke budurwa ba ce. Kin ga ina gaya miki mu bar maganan nan ni da ke haka. Kar mu tsawaita maganan nan gaya miki maganan da ki kasa bacci ba. Abin da ya za ki ga nuna miki haka ba, ina so ki san irin zaman da zaki a cikin nan gidan ne tun yau. Tun da yau ki san irin zaman da zaki tare da ni a cikin nan gidan.
Dama haka kake. Idan da a baya aka ce min za ka min haka, wallahi ba zan taɓa yadda ba. Ka cuce ni wallahi. Ka cuce ni wallahi.
Ina kwana?
Lafiya lau, gajiya.
Lafiya lau, da fatan amarya ta tashi lafiya.
Waye kuma amarya? Lafiya lau. Zo da Allah mu je mu magana.
A'a. Ina za ka je?
Ɗakin ki mana.
Haba, kai ma ka san bai dace ba. A irin wannan lokacin da aka kawo maka santaleliyar amarya? Ai ko bazawara aka kawo maka ya kamata a ce sai ka yi kwana 3 kafin ka zo gurina. Balantana zuƙaƙƙiyar budurwar kalan wanda kake so.
Ke wannan fa da kike gani ba fa irin 'yan matan nan da ke tunani ba ne ba. Yawwa, ni ba na so mu dinga yawaita dogon magana ne da ke, mu je mu magana da ke.
Yanzu.
Mu je mu magana da ce miki, ni ba na so muna musu da ke, ni matsala da ke kenan, zo mu je ma. Ki zo mu je, akwai maganganun da ya kamata mu tattauna da ke, tana na alaba tana ji yanzu tallabe tana jin.
Gaskiya na ji daɗi sosai, ina taya ka farin ciki. Dama mai nema ai yana tare da samu. Gaskiya ne.
Ke? To wani ƙaton banzan ke wa?
Da ƙanina Hashim nake waya.
Na ce da wani ƙato kike waya?
Da ƙanina Hashim nake waya.
Allah ya sa in duba in gaba lambar shi ba ne, wallahi na lahira sai ya fi ki jin daɗi wa a nan gida. Allah sa in gaba lambar shi ba ne, ki ga yadda zan yi da ki.
Da fari dai zancen Nabila ne, Nabila ta ɗau
Kin sa'a. Kin yi sa'a lambar shi.
Zargi na kake yi?
Ta ɗau yarda.
Na yi zargin ki. In ne zargin ki sai me? Ai da kan ban san halin ki ba ne shine har za ki gaya mu haka. Na riga na san halin ki, to dan na yi zargin ki wani abu ne?
Na ganta tana kuka Nabila. Shahadar Nabila ce za na karanta. Ku ba ni kunnen ku aro ku ji babunta. Nabila kyakkyawa ce 'yar makaranta.
Ke? Ni dai na san kuɗin cefanen da na bayar bai isa a sai nama ba. Amma ya aka yi nama ya zo cikin wannan abincin? Ya aka yi? Ina so in san inda aka yi nama ya zo ya bayyana a wannan abincin.
Dama.
Dama me? Ki gaya min wani katon ne ya kawo miki naman nan? Eh, ki gaya min wurin wani katon kika je kika anso wannan naman, ki faɗa min.
Haba Lailu. Da kuɗi na fa na shigo gidan nan. Kuma ni da kaina na je na siyo naman.
La, shikenan, shikenan. Wato har kin fara fita gidan nan ba da izini na ba kenan. Ki sa kafa ki fita gida har ki je ki sayayya ba da izini na ba ko? Kin ɗauko hanyar da zaki bi ki ci amana ta kenan ko? To wallahi bari in faɗa miki. Duk sanda ke ƙara fita daga cikin gidan nan ba da izini na ba, wallahi tallahi sai na miki rashin mutunci. Kuma ina so ki kwashe wannan kayan ƙazantar naki ba ci ba. Kwashe min abincin nan daga gabana.
Nabila ne, Nabila ta ɗau zuciyarta ta bashi, ta ɗau yarda Nabila ta bashi, ta yarda cewa ba mai kulawa sai yau na ganta tana kuka Nabila.
Kin fara fita gida ba da izinin mijinki. Daga nan shikenan za ki fita gida mijinki bai sani ba, ba wanda ya baki izini. Daga nan shikenan shikenan wani.
Assalamu alaikum. Sannu da aiki.
Yauwa, sannu amarya.
Lalle kan amarya, amma amarya inda ba amare.
Shamsiya kenan. Har yanzu dai kin ƙi ki bari komai ya wuce. Kuma na riga na roƙi yafiyarki, ya kamata komai ya wuce. Dama zuwa na yi in tambaya wane irin abinci mijinmu yake son ci.
Oh, baki ma san abincin da yake ci ba? Duk tsawon lokacin da kuka kwashe a titi kuna watsewa, baki ma san abincin da yake so ba.
Shamsiya, kada ki ci min mutunci saboda ina auren ɗan uwanki.
Ki bari mana Shamsiya, me haka?
Yaushe ka dawo? Ai ina ciki ina sallah, ban san ka dawo ba ai.
Ke, ina wannan yaren take?
Ai ban ma san ta fita ba. Ɗazu tare muka ci abinci da ita ai.
Ke kanki ma baki san cewa ta fita ba. Ke da kanki baki san ta fita ba ma.
Salamu alaikum.
Ke, gidan uban wa kika je? Ɗakin wani ɗan iskan kika je?
To, ko ka manta jiya da daddare na faɗa maka zan je gidan mahaifiyata?
Oh, haka ne ma. A na tana can faɗa min jiya da daddare ina bacci. Shikenan, ba komai.
Ni ma ina da tambaya. Jiya da daddare na ga wata tana kiranka, ko in ce tsakar dare, wace ce?
Ina ruwanki? Ina ruwanki? Me ya shafe ki da wayata? Zargi da kike, ina ruwanki wata ta kira ni a waya ma, ina ruwanki? Kar ki ƙara duba mun waya, na faɗa miki, kar ki ƙara ɗaukan mun waya da kyau, na faɗa miki. Kar ki ƙara taɓa mun waya, an ke ƙara taɓa mun waya sai mun samu matsala da ke ba ƙarama ba, ina faɗa miki.
Shatima, Shatima.
Ha, me gwanjo?
Zan faɗi.
Ya aka yi?
Sauri. Barka da yamma.
Barka dai.
Muna lafiya?
Lafiya lau.
Madalla, sannu Shatima.
Yawa, sannu ki.
Yawwa. Ya mutan gidan duk kwa lafiya? Ka dawo lafiya?
Ah, lafiya. Lafiya lau.
Alhamdulillah. Dama na ce ina zuci zuci in maka jaje. Yaya abin da ya faru haka kuma ba mu ji daɗi ba.
Me ya faru kuma?
Wai, ai baka san abin da ke faruwa ba a gidanka? An rufe ka, an cuce ka. Yanzu duk hakkin makotakan nan saboda Allah gida ɗaya biyu 40 ma haka musulunci ita a makotaka sai sun san duk kowa ya gunda bakinsa.
Ban gane an rufe ni ba. Ni ba wanda ya gaya mun. Ko da ke gashi ne yanzu ake zaki gaya mun ko?
A ayo ga makotaka ni zuwau ga gida gida yanzu duk sun kasa gaya maka.
Dan Allah ki gaya menene ke faruwa.
A'a, to ni ma dai amma ka shiga ka bincika za a gaya maka a cikin gidanka abubuwan da suke faruwa. An rufe ka, an cuce ka. To ba a bakina ba.
Shikenan, nagode.
Amma ka san zaman da kake da makotaka kowa ya ma shiru.
Ashe mutum ne banza ce ke? Irin wannan abin ya faru amma ba za ki gaya min ba?
A'a. Ashe kai ba sulhu ka zo yi ba. Kawai sai ka ɗaga hannu ka rufe ta da duka. Duk wannan abin da ta jawo, kai ma kana da kamisho a ciki, saboda duk kai ka ja mata, kai ne silan wannan abin da ya faru da ita.
Kamisho na me kuma? Inna, ni na ce ta dinga ɗauko gardi tana kawowa gidan ko ta dinga haɗa mutane a cikin gidanta? Ai ba ni na ce ba.
Awo, baka ma sani ba? Nan da aka ɗaura maka aure da ita, cewa aka yi ka ɗauki matanka, kafanka kafanta, duk inda za ka je ka je da ita. Idan ka kama hanya kai tafiyanka ba za ka dawo ba sai wata 3 wata 6 sannan za ka dawo. Ka ba mu shaiɗan dama, ya samu dama ya yi amfani da ita. Ka gani? Saboda wannan tafiyan da kake baka tafiya da ita, dalilin ta ta samu dama kenan ta aikata wannan mugun aiki. Saboda haka ba abin da za mu yi mata illa mu yi mata addu'a kan halin da ta shiga ciki. Amma ba duka ne zai goge wannan abin da ta yi ba. Na menene? Na ɗauka ka zo ne sulhu sai ka rufe ta da tafi a gabana ko kunyan ido na ma baka ji.
Allah shi taimaka, yi haƙuri ka yafe min abin da ya faru. Na yi nadama abubuwan da suka faru ba laifina ba ne. Ƙawace ta sa ni a wannan hanya take kawo min namiji cikin gida. Amma insha Allah ba zan ƙara yadda a zo min da namiji cikin gida ba, ko namiji ya zo min gida. In ne ba maharami na ba ne, ka yi haƙuri ka yafe min.
Ba damuwa, tunda kin yi nadama abin da kika aikata, ni ma kuma na yafe miki. Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Kuma zan tabbatar da cewa ba zan riƙa yawan ya wuce wuce ina nesa da ke ba, zan zauna kusa da ke saboda kiyayewa haka. Allah ya ba mu ikon yaƙi da zuciyarmu.
Ga waya ana kiran ka.
Hello? Eh, ya mutan gida? Kowa lafiya ko?
Eh, ina gida yanzu, bari na fito daga gida sai in kira ki. Ki gaida mutanen gida. Yawwa.
Me yasa na ga private number? Saboda baka da gaskiya ko?
Ke, wai me ke damun ki ne? Wai an gaya miki kowace mace ce irin ki? Dan Zainab kanwata ta kira ni a waya shine ya zama laifi? An gaya miki kowace mace ce mara tarbiyya irin ki?
Rashin tarbiyya ai akan ka ta ƙare. Kai da ka je kana zina da matar aure?
Haka za ki ce mu? To ai duk lallacewa ta ban kai ki ba. Ke da ke gama zubar da mutunci ki da darajar ki da Allah ya miki tun kafin ki shiga ɗakin mijinki. Me ake da mace irin ki? Na tabbatar ba ni ba ne namiji na farko da na fara sanin ki a ƴa mace. Me ake da mata masu hali irin naki?
Daɗinta dai kai ne namiji na farko da ka fara sani na a mace. Kai dai butuli ne wallahi. Sai da ka gama zubar min da mutunci na akan titi sannan zaka ce haka.
Wallahi.
Kai da ma har yanzu ana sa rai ma baka tuba da abin da kake yi ba.
Subhanallahi. Subhanallahi. Me amfani irin wannan tone-tonen asirin da kuke ma junanku? Ba shi da wani amfani. Kar ku manta zaman aure fa kuke, ba zaman bariki ba. Kuma zaman aure ba abin wasa ba ne. Babu inda aka ce mace ta ɗaga ma mijinta murya a zaman aure. Kuma babu inda aka ce namiji ya dinga zargin matarsa tana bin mazajen banza. Gaba ɗaya na fuskanci ba ku yarda da junanku ba. Ina so ku sani, zargi yana ɗaya daga cikin abin da yake sa aure yake lalacewa.
To me dan aure ya lallace da wannan? Ai ba wani abu ba ne. Wani abu ne dan aure ya lallace da wannan? Ai ba komai ba ne. Me zan ji wani abu ne? Mutum ta gama zubar da mutuncin kanta waje dan aure ya mutu da ita wani abu ne?
Muka gama dai zubar da mutuncin juna dai.
Ka daina faɗan haka, ai ba ita kaɗai take da laifi ba. Na tabbatar ƙarfe 1 baya amo. Na tabbatar ba za ka so wani ya lalata ƙanwarka kamar abin da ya faru tsakaninka da Nabila ba. Ina so ka sani ita fa zina bashi ce. Idan kai da 'yar wani sai an yi da taka, in kai da matar wani sai an yi da naka. Allah fa da kansa a cikin Alƙur'ani mai girma yake cewa wala taqrabu zina, kada mu kusance ta. Me yasa to ba za mu guje ta ba? Ina so ka sani ita fa zina bala'i ce, masifa ce. Zina tana sa mutum yana zama maƙaryaci. Zina tana sa kwarjinin da ke fuskan mutum ma ya fita daga gurin mutane. To me yasa ba za mu guje ta ba?
Yanzu ke saboda yanzu wannan shi yanzu daidai ne haka ki zo gabar wannan kina mun wannan wa'azin? Kina mun nasiha? Ai bari zaki sai mun shiga ɗaki daga ni sai ke muna zaune muna hira sai ki mun wannan bayanin. Amma ko ki zo gaban wannan kin mun wannan bayanin ba abin da za ta fahimta saboda ba ilimin nan ba ne da ita. Ba ta san komai ba, ba fahimta komai za ta yi a cikin wannan maganganun da ke faɗa ba.
Ni ban ɗauki Nabila a matsayin kishiya ba. A matsayin 'yar uwa na ɗauke ta. Shi yasa nake mana nasiha gaba ɗaya mu gyara kanmu, mu ji tsoron Allah, mu zauna lafiya. Laifi dai an riga an aikata shi. Ya kamata ku tubar wa Allah. Wannan gore-goren da kuke wa juna ku bai da wani amfani.
Maganan ki ya kashe min zuciya. Kin sa na ji abin da ban taɓa ji a cikin raina ba. Haƙiƙanin gaskiya mun yi kuskure. Sai dai mu roƙi Allah ya yafe mana gabaki ɗaya.
Sannan Nabila, na ji labarin abin da suka faru da tsakaninki da iyayenki. Ya kamata ki je ki tubar musu, ki roƙe su gafara su yafe miki. Saboda babu kyau iyaye su zauna suna fushi da ɗansu da suka haifa. Saboda fushin iyaye masifa ne, bala'i ne. Na tabbatar su suka saka ki a cikin halin da kike a ciki yanzu.
Gaskiya na ji daɗin abin da kika faɗa. In dai haka ake kishiya, zan so a yi min guda huɗu. Na gode.
Babu komai.
Sai yanzu kika san kin yi kuskure? Ai kawai ki tashi ki koma ɗakin ki. Me za ki mini? Me amfanin zuwan ki gurina? Ai abin da ake gudu kenan. Kin gani? Kika tashi kika zubar da mutuncinki, kika zubar mana da namu. In dai namiji ne, in dai namiji ne, ina gaya miki. Wallahi da sannu za ki dawo daga rakiyarsa.
Kuma na dawo daga rakiyar ɗa namiji. Bayan na aure shi bani da wani mutunci da daraja a idon shi, bayan zargina da ya koma ma yana yi.
Sai da baya na gane cewa babu wata soyayyar gaskiya tsakanina da shi.
To kin ga abin da nake guje miki kenan. Duk budurwar da ta ɗauki darajarta ta ba wa namiji, wallahi ba ta da kima a gurin shi, ba za ta yi ta ba kuma. Sannan kuma mutuncinta ya gama zubewa. In tana ma da waɗansu 'yan uwa, su ma nasu sai ya shafe su wallahi. Kin gani? Saboda zargi ne zai ta shiga tsakaninku. Ba za ta taɓa yin daraja a idon shi ba, kamar ke ma yanzu yanda baki da daraja a idon shi.
Tabbas yanzu na gane abin da na aikata, kuma na yi nadama. Na tuba Umma. Don Allah ki taimaka ki yafe mu.
Allah ya yafe mana. Allah ya yafe mu. Ubangiji Allah kuma ya shirye ki. Allah ya ƙara shiryawa. Allah ya ba ku zaman lafiya. Yanzu ki tashi ki koma ɗakin ki. Ki ci gaba da gaya wa Allah kina addu'a. Ni ma nan zan taya ki insha Allahu. Allah ya rufe asiri.
Yanayin kuka Nabila, yanayin kuka Nabila, soyayya ta saki yarda ki gaba. Tunda ta baka me zai hana ka riƙe ta, mai ne yasa abadai kar ka cuce ta, tunda dai har ta ce ita komai nata, ta baka ta baka kai maso ta, ka so ta dan Allah ba dan komai ba. Allah sarki na bayin kuka.
Na aminta na yarda da kai na baka, ni Nabila zuciyata na baka. Na yarda komai kace da ni zan ɗauka, kuma ka sani ko ina kace zan bi ka. Amma dan Allah kar ka sani kuka Nabila. Ni a ganina kai ne ɗan lele, ƙauna ka kama zuciya ka kulle, fatan da nake yi a sana alalle, rannan dan murna sai na yi tsalle, kai ma ka ce wa zuciya kana san Nabila. Menene ne yau kake guduna? Duk da dai na san laifin na a gurina, na yarda da kai ne na baka kaina, ka kasa riƙewa don ka yi barna. Babu komai wata ran za ka ji tausan Nabila.